Ana ta ci gaba da ɗauki ba daɗi dangane da kashe mafarauta a yankin jihar Edo, wanda mutane da dama suka ɗau alwashin ramakan gayya daga yankunan arewa, wanda maganganun suka fara juyowa suke nema su zama faɗa na addini, duk da dai abin da ake zargi abu ne wanda yake da alaƙa da ƙabilanci. Amma zuwa yanzu Kiristocin arewa suna nema su maida abin rikicin addini, yayin da mutanen yankunan arewa ke neman haƙƙin jinin 'yan uwansu. Lokacin kuma wasu Kiristoci a arewacin Najeriya suke alakanta abin da kashe Debora, yayin da suke ganin cewa wayancan mutane da aka kashe jininsu ya tafi a banza, kamar yadda jinin Debora ya tafi a banza a yankin arewa da ke jihar Sokoto, wanda aka kashe ta a shekaru 2 zuwa 3 a baya dalilin zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda hakan ya jawo cece-kuce a wato ainihin yankunan arewa, saboda kasantuwar wasu na ganin cewa musulmai ne aka kashe, don haka bai kamata a ɗau mataki ba, sakamakon cewa a yankin na arewa an kashe wata da ake cewa Debora. Wannan dai kalamai dai bai yi wa wasu Kiristocin daɗi ba, ba kuma su goyi bayan irin wannan lafuza ba. Daga ciki muka yi karo da wata jawabi na wata baiwa Allah wanda Kirista ce, a inda ta yi Allah wadai da wa'innan kalaman wanda yake fitowa daga bakin 'yan uwanta Kiristoci, a inda ta bayyana cewa wannan ka iya haifar da rikici na addini wanda ka iya salwantar da rayuka da dama a yankuna, a inda ta yi kira zuwa ga Kiristoci da su shiga taitayinsu, muddin suka fusata musulman da ke arewa to fa su sani cewa wayannan musulman sun fi su yawa, kuma idan aka fara faɗan su ne ba za su ji daɗi ba. Ya kamata mu haɗa kai a matsayin mu na 'yan arewa, mu daina nuna bambancin addini a lokacin da matsala da take da alaƙa da yankinmu, wanda yankin namu ne baki ɗaya, ko Kirista ne kai ko musulmi ne, kana da haƙƙi a yankin.
In kana ɗan arewa, dan Allah, dan Allah ka tsaya ka kalli bidiyon nan. In har kana ɗan arewa, ko Christian ne ko Muslim ne ko waye ne, sai ka kalli bidiyon nan. A arewa dama normal normal, in kana arewa, kai Muslim ne, kai Christian ne, kai pagan ne, za a ce a Hausa ana haɗa duka Hausa. Yan arewa sun tashi sun je Port Harcourt ko ina suka je as hunters ba, suna hanyar zuwa an tare zuwa Benin, Edo, an kashe mutane 16. An kashe mutane na kamar barayi, aka ce kidnappers. Mutanen Hausawa, yan Bahaushe suka tashi suka ce in government ba su ɗauki mataki ba, su da kansu za su ɗauki mataki. Kuma duk posting da ake ta yi ana magana kan yan an kashe mana yan uwanmu, an kashe mana yan uwanmu, ban kalla Christian guda ɗaya da ya tashi ya yi video ya yi magana ba. Kawai sai dai abun da zan kalla kawai sai dai in shiga comment section in ji in kalla, mu an kashe mana Deborah, Allah Deborah ya fara kama ku, Allah Deborah. Dan Allah dan Annabi ku yi magana. Yan Hausawa nan fa, yan Kano nan ko yan ina nan fa, suka ce fa su suna faɗa da yan kudu don an taɓa yan arewa. Sai kai a matsayinka na ɗan arewa ka buɗe baki ka ce abin da ai ma Deborah, Allah Deborah ne ya fara kama su. Wato kenan ka mai da kanka ɗan kudu. Ana magana between 'yan kudu da 'yan arewa, kai ɗan arewa in ba dai tine ne kai ba jinin arewa ba, zaka tashi ka buɗe baki ka ce me ba ai ma Deborah ba? Yanzu bari in tambaya yanzu, in 'yan Kano nan ko 'yan ina nan suka ce su ba su yadda ba, za su tashi su yi yaki. Yanda ku kun ɗauki abun nan wo kun mai da shi tunda yanzu an mai da abun faɗa between Muslim and Christian ne. Yanzu Christian na arewa ba sun mai da faɗa nan wo ne, sun mai da shi faɗa religion ne between Christian and Muslim ne. Abu da na gan Christian na arewa suke so su yi. Yanzu in an ce za a yi faɗa between Christian da Muslim, mu yi ku maganan gaskiya fa. Christians nan guda nawa ne a arewa ne? An kowa da kowa ya sani da Christians, Muslims sun fi arewa yau, sun fi Muslims yawa arewa. Ko kuna gani yan kudu nan za su bar kudu su zo za su ce wai za su shiga fada arewa? Za su ce fa su da kansu ne suke fada fa. Za a ce a'a, kar ka sa baki, gida da gida na yan arewa da yan arewa suke fada, bar su. In ka gan ba za ka kai supporting wani ba, ba sai kai shiru da bakinka, kai shawo bakinka ba. Ana faɗa between yan kudu da yan arewa, sai kai ɗan arewa ka zo kana goye bayan yan kudu ka ce wai an kashe Deborah. Wato ana so a mai da faɗan crisis kenan fa. In ba crisis ba, ni ba abun da na gan akan abun nan crisis ne ana so a yi. Dan Allah, dan Allah, Christians na arewa, Dan Allah mu rufa ma kanmu ji asiri. Ba mu gama faɗan bandit ba, ba mu gama faɗan Boko Haram ba. Mu rufa ma kanmu asiri, kar mu kawo war zuwa kasanmu, kar mu sake mu kawo wani yaki zuwa kasanmu. Dan Allah 'yan arewa, dan Allah Christians na arewa. Don wannan faɗan ba a ce wai Christians and Muslim ba, aka ce mutanen arewa da 'yan Edo. Yanzu kuma 'yan arewa sun mai da wani abun personal. Wannan wani hali ne? Ya mutum yana sayan damuwa da kanshi ne? Ba mu gama damuwan da yana damun mu daga cikin gida ba, mun je muna sake mu nema ma kanmu wani damuwa. Gaskiya na tashi a bakin ciki, wallahi na tashi a bakin ciki. Ka gani nan, family na rabi Christian rabi Muslim ne. Kuma ko ba family na ba rabi Muslim ba rabi Christian ba, ni baran goyi bayan ɗan kudu in bar wai in ce ni zan bar 'yan kudu in zo ina faɗa da ɗan uwa ɗan arewa in kawo yaki zuwa ma kasa na ba. Dan Allah 'yan arewa, ku daina abun da kuke yi, ku daina, ku daina fa, ba zai mana kyau ba, ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Wayanda suka ce za su ɗau fansa, ba a ce ko je ɗau fansa fa, ba a ce kai ɗan arewa ya zama dole sai ka ɗauki makami ka bi su fansa ba. Wanda suka ce su ɗauki fansa, ka bar su su yi abu da suke ransu. Amma za ka ji kana ce Deborah, Deborah, abun kunya, har 'yan kudu suna zagin mu. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa ma Christians na arewa. Abun da zai faru sai ya faru. Har 'yan kudu suna ce, even they wey dem from north, no be for north they kill that Deborah. Gashi kun kawo yaki ma kasan ku, kun kawo yaki ma arewa. Kun gani e ba abu da ya dame ni in daga kayana daga ni akwati na in kwashi ƴan uwana. Dama ni ma half Nigeria na half Cameroon ne, ban sani ba. Cameroon ba nisa da inda nake wo. In tattara ƴan uwana da mamana da su kakana da ƴan uwana da Christian da Muslim duka mu shiga Kamaru mu je mu yi zaman mu. Ku kashe kanku tunda ku dabbobi ne ƴan buro.
Bodar arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, hatta states ɗin da muke ganin cewa 'yan arewa ne, kai ne kake musu kallon 'yan arewa, su a wurinsu su ba 'yan arewa bane. Kuma su a wurinsu kowa ya fito daga arewa, musulmi ko kirista, in dai daga nan arewa sosai ka fito, kai kawai ba ɗan uwansu bane. Je ka jihohin Benue, Kogi da Kwara, duk na zauna a jihohin nan. Ban ce duka mutanen jihohin ba, amma majoratin mutanen su ba su ɗaukan kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da ya faru a Uromi, Edo State kwanan nan, na kashe mana 'yan uwa da aka yi kisa kuma irin na gilla, shine yasa na ɗauko wannan ɗan clip ɗin a cikin bidiyo na wanda na yi bai wuce wata ɗaya ba na samu. Yanzu kun ga abin da na faɗa ba da daɗewa ba, kun ga ya fara bayyana ko? 'Yan arewa, wallahi tallahi mu tashi, mu tashi tsaye, mu tashi daga bacci. Gaba ɗaya arewan nan, ina faɗa zan ƙara faɗa, an riga an kewaye mu, an kafa mana tarko. Yanzu haka ɗin nan maganar da ake, ana nan ana yin aiki wajen kunna mana, a yi mana hayaƙi mu fita. Wanda ya gane ya gane, wanda yake da hankali zai fahimci abin da nake faɗa. Kada ka yaudari kanka kaga kana zama a wani estate, babban estate da mopol ko sojoji suna gadi, ko kana zama a wani GRA, ko kana zama a cikin gari, kana ganin duk abubuwan da yake faruwa a wajen gari ne. Tana zuwa kanka, ba fata muke yi ba. Idan aka yi wannan hayaƙin, lokacin da ka ce za ka gudu ka je wata ƙasa kusa da kai ko ka je wani wuri don ka samu mafaka, an riga an dasa maka waɗanda za su kwamashe ka a nan. Ga dai babban misali, Edo State ɗin nan kuna ɗaukan kudu ne? Edo State fa shine jihar da Adam Oshiomhole ya fito. Akwai musulmi da yawa a Edo, irin su Auchi, irin su ga sunan. Wuraren su Auchi ba a wannan abun. Wuraren da kuna ji ana masallacin Murtala, Edo State ai take ko? Amma daga Uromi ɗin nan har zuwa Benin, dama sun yi ƙaurin suna wajen ƙiyayya ga musamman mu waɗanda muke arewacin arewa, ba sa son mu. Kuma wannan ne ya fito fili, sun daɗe suna ƙona mana tireloli, sun daɗe suna cin zarafin mutanenmu a wannan ɗan eriyan da kuke gani. Amma duk me ya kawo wannan shine akwai a cikinmu akwai wasu masu son rai wanda aka yi amfani da su. Sun daɗe suna campaign, suna yi ma irin waɗannan mutanen famfo, suna nuna musu mu 'yan arewa nan, mu da muke cikin arewa sosai, Ba maƙiyansu ba ne, mu mugaye ne, mu kaza ne, mu kaza ne. Don haka a kacaccala arewa nan, kas yadda su yan arewa ne, a kirkiro da Middle Belt nan, a kirkiro da kaza nan, a kirkiro da kaza nan. Duk waɗannan suke yin wannan abubuwan, wannan kulle-kullen, mun san su yan arewa ne. Amma kiyayya da rashin tsoron Allah ya sa sun daɗe suna yin wannan abubuwan. Mun rena, muna ganin kaman suna yi, kaman ba sa yi. To wallahi tallahi, duk inda kuke tunani wannan kulle-kullen nasu ya wuce wurin. Kuma manyan mu sun sani sarai, amma ba su damu ba, ba su damu ba. Kuma abin mamaki shine wa'annan mutanen 'yan Edo ɗin nan, daga Benin har zuwa Uromi ɗin nan, wallahi babu mutanen da suka kai su yawo a duniya. Ko iyamurai da kuke ji ana iyamurai suna yawo, da kaɗan iyamurai suka fi su. Kuma ta nan arewa suke zuwa su ratsa su shiga Nijar, su shiga Libya, su je Algeria, su ne Italy, su ne kaza, su ne kaza. Ba su da wani hanya da route da suke bi sai sun biyo ta wannan arewa. Amma kuma ba sa ƙaunar 'yan arewa. Ko a ƙasar waje ka haɗu da su, in dai kai ɗan arewa ne, musamman a ce kai Bahaushe ne ko Bafulatani, wallahi ba sa ƙaunar ka wayannan mutanen. Haka kuma a ƙasar su ba sa ƙaunar mu, mu ma kuma ba ma ƙaunar su. Amma duk wanda a cikin su ya ware kanshi yake ƙaunar mu, mu ma muna ƙaunar sa, mu ba ma ƙiyayya. Amma duk wanda ya ce ba ma ƙaunar mu, baya ƙaunar mu, wallahi mu ma ba ma ƙaunar sa. Saboda haka 'yan arewa, wallahi tallahi ku daina bacci, ku tashi tsaye. Yanzu kan ma ku kalli wa'yancan tukunna, ku dawo gida ku kalli arewan, ku ga irin kulle-kullen da ake mana, irin yadda aka riga aka kace-kace da haɗin kanmu. Ba mu da haɗin kai, manyanmu ba ta haɗa kanmu suke ba, sarakunanmu ba ta haɗa kanmu suke ba, mu ma talakawa maimakon mu so juna mu haɗa kanmu, ba ta wannan muke ba. Kowa yanzu, ni a bidiyon nan da nake yi, ƙoƙarin wani shine ya zo ya gaya min maganar kawai da zai bani haushi ko ya tunzara ni, shi hankalinsa ya kwanta, shi ya ji daɗi, kuma talaka ne dan uwana, kuma ɗan iskan da ni da shi duka ake ma wannan kullen, kuma an yi hayakin da ni da shi babu inda za mu gudu sai dai mu je a rabke mu. Amma ɗan iskan shi ƙoƙarin shi yanzu ya zo ya gaya min maganar da zan ji haushi. Duk haka muke. To in za mu gyara mu gyara, in ba za mu gyara ba mu ci gaba, ai mutuwar yawa kaka. Amma ina tabbatar muku wannan arewar tamu, na sha faɗa, yanzu ina faɗa, zan ci gaba da faɗa, kuma ba ni kaɗai nake faɗa ba, masu faɗa suna da yawa, ana faɗa. Wannan arewar tamu an riga an yi mana wani irin illa wanda idan muka ce za mu gyara, za mu ɗau dogon shekaru kamun mu gyara, kuma har yanzu ba a ɗauki hanyar gyaran ba. Saboda haka mafita gare mu shine tun yanzu mu fara gyara. Sauran abin da ya rage Allah subhanahu wataala shine zai taimake mu gyara. Amma in ba haka ba, wannan abin da kuka gani kaɗan ne. Nan tsakaninku da Nijar an muku wani tarko wanda Allah ya kyauta. Da wata hayaki za ta tashi a Najeriya za ku sha mamaki. In kuka zo tsallakawa, wallahi 'yan Nijar, kun ga dai musulmi ne 'yan uwanku ko, wallahi a cikinsu akwai wanda za su rarrabke ku. Na rantse muku da Allah, ba mutanen Nijar ku yi haƙuri, ba na ce ba ku ƙaunar mu ba ne, na ce a cikin ku akwai wanda an musu wannan famfan, an gina musu wannan aƙidar ta ƙiyayya da mu. In kai gabas haka, in kai yamma haka, duk inda kai haka ne. Saboda haka yan arewa ku tashi, musamman mu matasa, mu tashi mu dinga kamfen akan haɗa kai, kuma mu yi haƙuri da wawayen cikinmu. In ba haka ba, Allah ya kyauta, Allah ka shirye da mu. Assalamu alaikum.
Waɗannan dai kalamai ne masu muni da ya kamata a kiyaye. Wanda wasu suna amfani da tsananin kishi ne na addini wanda yake wuce iyaka ba tare da suna amfani da ilimi ba, yasa suke wasu maganganun. A yankunan da arewa dai ana zaune da wasu kiristocin lafiya, yayin da wasu kiristocin ke neman hanyar tsokala musamman ta social media, wanda hakan ka iya haifar da tarnaƙi da arziki wanda ka iya salwantar da rayuka da dukiya. Idan muka duba faruwar wannan lamari, ita kanta Deborah wanda ta zagi annabi, ba haka kawai aka ɗauki mataki a kanta ba. Waɗannan mutane kuma kowa ya sani kuɓutattu ne daga laifi. Babu wanda aka tabbatar da ya aikata wani laifi na a zo a gani. Haka kawai aka ɗauki matakin kashe su da zargin cewa 'yan bindiga ne. Wanda daga bisani dai bincike ya tabbatar da cewa waɗannan mutanen fa ba 'yan ta'adda ba ne, amma aka sa taya aka ƙona su. Wannan ko shakka babu, wannan akwai bambanci tsakanin wancan da wannan. Duk wanda yake ƙoƙarin alakanta wato al'amarin Deborah da wancan al'amari, ko shakka babu yayi rashin adalci, kuma addinin Kiristanci bai koyar da haka ba.
Da dama dai ana zargin Kiristoci da rashin bin tsarin addininsu, suna gabatar da abubuwa da ka ba tare da ƙoƙarin sanin ma addinin nasu ba. Shi yasa suke gabatar da abubuwa na sarrai da kuma sanin rashin sani ya kamata. Amma kuma dai ana zargin shugabannin nasu ne da rashin kwaba musu sakamakon yadda aka bar kowa ke yin gaban kansa. Ko da ke yin musulunci ne yasa suke irin waɗannan abubuwa na rashin adalci wa musulmi. Ita dai wannan baiwa Allah ta tabbatar da magana na adalci kan cewa fa idan musulman nan fa suka afka muku, Kiristocin da suke Edo ba za su iya kawo muku doki ba. Ya kamata ku zauna da 'yan uwanku Hausawa musulmi lafiya, domin kuwa babu abin da ya kai zama lafiya. Hausa na cewa zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Waɗannan abubuwa dai da suke faruwa dai abubuwa ne wanda suka jima da dama, lokaci bayan lokaci suna faruwa, wanda an taɓa kashe wata baiwa Allah Harira da 'ya'yanta, wanda har zuwa yau dai ba a ɗauki matakin da ya dace ba. Su ma waɗannan gashi na sun zo sun sake maimaita, wanda an yi wasu da dama a baya wanda ba za su lissafa shekaru da dama, wanda ake ganin cewa ya kamata Hausawa fa su daina tsayawa gwamnati tana ɗaukan mataki wanda matakin da ba za ta bulle ba. Ya kamata a gani a ƙasa, wanda yanzu dai an ja daga ana jira a ga wani irin mataki za a ɗauka, ko za mu ci gaba da yin shiru ne ba tare da an ɗauki matakin da ya dace ba. Aƙalla dai ya kamata a ɗauki kamar watanni ana irin wannan tsokacin domin ganin cewa an ƙwato haƙƙin waɗannan mutane. Idan ba a yi ba, to ko shakka babu duk abin da ya biyo baya, to gwamnati ita ke da alhakinsa. Allah ya sa mu dace.